Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina miƙa gaisuwa na ga manyan shehunnai, ga manyan almajirai na cikin wannan majamu'a tamu mai albarka, ga manyan shehunnai da su irin su auliya'u masu asirin kumfa ya kunu. Muna miƙa gaisuwa, kwana biyu shiru. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara annabi daraja. Allah ka kare mu daga sharrin mai sharri, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin ƙarfe, don yanzu sharrin mutum ma fi na aljan. Allah dai ka yi mana tsari dai ga dukkan abin da zai kawo mana matsala a cikin al'amuran mu gabaki ɗayan mu, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Wannan da kuke gani akan kiranta da ƙayar raƙumi, wasu kuma sukan ce mata dayi, wasu kuma sukan ce mata zazar giwa. To ba yadda dai ba a san wannan abu ba, kuma dai ga hotonta ma dai an ɗauka an tura. To insha Allahu sirri ne ake aiwatarwa da ita kamar haka. To amma kafin da muku bayani, yana da kyau in ba ku namba ta 081 661 646 78 shine namban nawa, 08166164678. Wannan shine namban nawa. To insha Allahu wannan sirri mai albarka ana aiwatar da shi ranar Lahadi ake zuwa, amma ba a fita da ƙarfi lokacin da za a je ɗiban maganin kenan, ita wannan ainihin ƙayar. To in ka je sai ka zo ka sami man kaɗanya, eh man kaɗanya, ai kun san man kaɗanya ko? To sai ka haɗa, in ka daka ta ba a fita ba da ƙarfi, hatta botir wannan wasu kan ce mai anini na riga kenan, ko takalmi ko wando ko mai kai, in dai da ƙarfe a jikinsa to fa ba a ainihin sa shi. Kun fahimci ni? Haka ake fita zikau a je a ɗebi waya ma kar ka fita da ita, waya ma ƙarfe ce, kar ku manta. Eh, kar wani ya ce ka a kira shi ko me ya bar wayarsa, waya ma ƙarfe ce fa, kar a manta. Ina dai sanar da ku sungul fa za ka tafi fa. Eh, daga kai ko sai gajeren wando ko ƴar singlet haka dai za ka yi tafiyan ka kai kaɗai, ka je ka ɗebo ta. In ka je ka ɗebo ta to sai ka zo ka daka, in ka daka sai ka zo ka samu man kaɗai, eh man kaɗai haka insha Allahu sai ka zo ka kwaɓa da man kaɗanya. To insha Allahu wannan dai sirri ne na maganin tsini. Eh, lofi ake sha. Na san kuma ba wasu ke, wasu kuma ba su shan lofi, wasu kuma sukan sha. Kun san dai me ake nufi da lofi? Hayaƙi irin ɗan kurtun nan haka, akwai na ƙasa akwai na katako. Dan ni na ma nan na gida ma duk na katako nake amfani da su, ga su nan sun kai kusan kala 10, wani maganin ƙarfe, wani na tsini, wani na bindiga, kowanne na ware wanda nake sha da shi, dan bana cakuɗa in sha wannan wannan duk na haɗa a tukunya ɗaya na sha, ba haka nake ba ne. To insha Allahu haka dai ake aiwatar da shi, da lofi dai ake sha. Kar a naɗa shi a takarda kamar sigari kamar taba. Eh, a samu kamar abin haka insha Allah, ɗan riƙa ɗan danƙa haka, sai ka ɗan ɗora ɗan garwashi haka, in ka ɗan ɗora ɗan gaushi haka, to insha Allahu kana zuƙa haka dai sau ɗaya a rana. Tukunya ɗaya ma ta ishe ka, kamar dai da wasa ka ɗauka ka sha wannan duk yawan maganin duk ƙarantar shi in ya ƙare alhamdulillah. Wannan in dai sharrin tsini ne, ba fa kaifi ba fa, tsini mai suna tsini, don kun san yanzu tsini fa ya fi illa kafin kaifin, dan wannan tsini za ku ga har ƙashi zai fasa ya saman maka da matsala. Shi ko kaifi sai dai i yanki naman ka, kuma kaga nama kwana nawa ne ya warke. Shi ko in tsini ne kaga rami fa wajen yi. To Allah dai ka kare mu daga sharrin mai sharri, amin summa amin. Saboda yanzu wannan masifu da suke faruwa na ƙwacen waya da sauransu dai, to ba sai na faɗa ba, kun san abin da duniyar take ciki. Insha Allah haka ake aiwatar da shi. Insha Allah sirri kuma na gaba za a kawo na bindiga da na ƙarfen dai duk dai ga sanan dai mujarrabi dai kamar yadda wannan yake, ayi ƙoƙari a jarraba shi. Sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mai tashi, sai dai kuma ba kowa suke shan lofi ba, to lofi dai ake sha. Idan kana da buƙatar wani abu ko tambaya ta da Allah, ko in baka gane wani abun ba, ka dinga min a WhatsApp, ba sai ka kira ni a waya ba. WhatsApp kawai in ka bi ni ta shi sai ka yi min maganan ka, duk tambayar da za ka yi min zan baka amsa. Wasu kuma idan ba su iya ainihin voice ba haka, eh za su iya min typing insha Allah. Amma sun samu ne dai ka yi min typing. In ka san baka iya typing ba sai ka min voice, ma'ana vocal kenan ko, sai ka yi min shi insha Allah. In ka san baka iya rubutu ba sai ka yi min vocal din. Eh, za ku ga wani lokacin kamar ban baka amsa ba, ba wai ban baka ba ne, ina sane da kowa. Sakamakon wani lokacin idan ina cikin mutane to vocal din ba zai yiwu na ba da shi ba, kun fahimce ni, voice din kenan ba zai yiwu na ba da shi ba. Amma idan typing ne wa iji wa i gani, tuni zan ɗauka in ka rubuto na ga me ka sa na karanta, ni ma sai in bi ka da amsa. To dalilin da yasa kenan. To ai mun afuwa, ina miƙa gaisuwa na ga manyan shehunnai cikin wannan majamu'a mai albarka. Allah ya samu dace, Allah ƙara annabi daraja. Amin, amin, amin summa amin. Wannan sirri mai albarka a turawa da 'yan uwa su amfana. Namban waya na shine 081 661 646 78, 08166164678. Insha Allah wannan shine namba. Na bar ku lafiya.